Ni ina ganin da a ce za mu sa 'yan majalisar a gaba da sanatocin a gaba, kowace jiha a ce iya adadin sanatocinsu da 'yan majalisar su sa su a gaba su ce lalle lalle sai sun je da wannan abin da suke buƙata. La'alla su si wani abu. Su kuma gwamnatoci ya kamata su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su sani amana suka ɗauka cewa za su iya da wannan amana, kuma wallahi sai Allah ya tambaye su kan wannan amana. Haƙƙin da ke kansu na al'umma yana wuyansu, kuma sai Allah ya tambaye su akai. Abin da ke hannunsu na dukiyar al'umma ba dukiyarsu ba ce, ba dukiyar 'yan uwansu ba ce, ba dukiyar 'yan jam'iyyarsu ba ce, dukiya ce ta al'umma baki ɗaya. Dole ne su yi adalci a tsakanin al'umma. 'Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umma suna cikin wani hali mawuyaci, al'umma suna cikin halin ƙaƙanikayi. Hatta kai yanzu ɗan Najeriya ba batun wuta ko ruwa ko hanya yake magana ko abinci mai daɗi ba, a'a, abincin da zai ci ya rayu yake magana. Kullum abin ƙaruwa yake, tun abin na kaso 70, kaso 30 cikin 100 na mutane ya koma kaso 40, kaso 50. Yanzu magana ake ta kaso 70 cikin 100 'yan Najeriya suna neman abin da za su ci su rayu, ba wai abin da za su ci su ji daɗi ba. Mawadata, idan ana cikin irin wannan yanayi na ƙunci da wahalar rayuwa, lokaci ne da ake fitowa da dukiya a nemi aljanna, ba lokaci ne da ake riƙe abin hannu a rinƙa rowa ba. Kar ku manta Allah subhanahu wataala ya gaya wa sahabbai cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fati wa qatal ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu. Cewar sahabban da suka ciyar da dukiyarsu suka yi yaƙi a lokacin da ake cikin ƙunci da wahala ba daidai suke da sahabban da suka ciyar da dukiyarsu lokacin da yalwa ta zo ba, ma'ana lokacin da suka ciyar kafin fatuhu Makka da kuma bayan fatuhu Makka. Allah cewa ila yastawi, ma'ana ba za su taɓa daidaituwa ba. Wanda ya ciyar da dukiyarsa lokacin ƙunci da wahala, Allah ta ya fi falala kan wanda ya ciyar da dukiyarsa lokacin da yalwa da wadata ta zo. Saboda haka al'umma yanzu ana cikin ƙunci da wahala, lokacin da mawadata su fito su ciyar da dukiyarsu su nemi aljanna da ita. A cikin suratul Baqara Allah ta'ala ya faɗi ciyar da dukiya da cewar ba wa Allah rance ne. Ba wa Allah rance kuma babu wani abu da ya kai shi haɓaka dukiya, babu wani abu da ya kai shi sa dukiya ta ci gaba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kasira wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Allah ta'ala yana faɗa cewa zai ba wa Allah rance, rance mai kyau. Ba wa Allah rance shine ka ciyar da al'umma dukiyarka, kai sadaka da dukiyarka. Abu ne wanda Allah ta'ala ya ce zai ruɓanya shi wajen biyanka, zai ninninka maka shi ninkin ba ninkin wajen biyanka. Shi yasa malamai suka ce babu abin da ya kai haɓaka dukiya kamar ciyar da al'umma, babu abin da ya kai haɓaka dukiya kamar kyauta da sadaka, musamman lokacin da ake cikin kunci.
To yanzu A malam, a daidai wani lokaci da ake cikin kuncin rayuwar kenan, akwai buƙatar su ma mawadata su tallafa ta ɓangaren su domin ganin cewar al'umma ta sami sauƙin wannan raɗaɗi.
Ai yanzu ne lokacin ma da ya kamata su fito su taimaka. Kamar lokacin da aka yi zaman COVID-19 ne aka kulle mutane a gida, an yi kira ga mawadata sun taimaka wa al'umma, sun fito da dukiyoyinsu sun taimaka al'umma, saboda al'umma suna gida, wani ya cinye abin da yake da shi, ba shi da abin da zai yi, al'umma suka fito suka taimaka mutane. To wannan ma ana cikin lokacin da ya kamata al'umma su fito su taimaki 'yan uwansu. Kar ka ce wai sai mai babban wadata, a'a, da ni da kai da su kowa yi gwargwadon ƙarfinsa. Abin da ake buƙata liyunfiq zu sa'atin min sa'ati ne, wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa yi gwargwadon ikonsa, kowa yi gwargwadon ikonsa. Da Allah sai Allah ya duba wannan abu na tausayin junanmu da taimakon junanmu, ma tausaya mana ya fitar da mu daga cikin wannan hali na kunci da muke ciki. Musamman wasu daga cikin 'yan kasuwa suna amfani da wannan dama ta hauhawar dala da canje-canjen dala da abubuwa, suna uzura 'yan uwansu, suna uzura wa talakawa. To su sani Allah subhanahu wata'ala ba zai tausaya musu ba, domin su ba su tausaya mutane ba. Haka Allah ta'ala ya faɗa cewar, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa cewar arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi su ne Allah ta'ala yake tausayawa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya wa wanda suke ƙasa, ma'ana bayi da suke ƙasa, Allah ta'ala da yake sama shi ma sai tausaya muku ya agaza muku. Saboda haka tausayi yana cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala yake so, ba wai amfani ake da wannan damar a ƙara gallazawa talakawa ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man la yarhamu la yurhamu, wanda baya tausayi baya jin kan al'umma, shi ma Allah ta'ala ba zai ji kansa ba. Saboda haka al'umma ku tausaya wa 'yan uwanku, ku tausaya 'yan uwanku, ku tausaya 'yan uwanku. Ciyar da dukiya ba ƙaramin abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga ya faɗa mana cewa Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin hadisul qudsi, ya ibna adam anfiq unfiq alaika, ma'ana ya kai dan adam ka ciyar sai Allah subhanahu wataala kai ma ya ciyar da kai. Dan haka duk mai buƙata Allah ta'ala ya ciyar da shi, shi ma sai ya ciyar da mabukata daga cikin mutane. A wannan hadisi ne ma Imam Nawawi ƙarƙashin wannan hadisi cikin Sahih Muslim, a sharhin Sahih Muslim yake cewa wannan hadisi yana daidai da faɗin Allah ta'ala wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, ma'ana babu wani abu da bawa zai ciyar face Allah ta'ala ya musanya masa da mafi alkhairi. To saboda haka 'yan uwa, ina amfani da wannan dama in kira ga 'yan uwana kuma talakawa almajirai, mu koma ga Allah, mu rungumi tuba, mu koma ga Allah subhanahu ta'ala, mu kyautata tsakaninmu da Allah subhanahu ta'ala, domin dalilin wannan Allah ta'ala zai dube mu, zai agaza mana. Sannan mu bi hanyoyin da suka dace wajen neman haƙƙinmu, mu bi hanyoyin da suka dace wajen neman haƙƙinmu. Tabbas hanyoyin da suka dace wajen neman haƙƙi suna da yawa. Muna da 'yan majalisar tarayya, muna da sanatoci, muna da gwamnoni. Ya kamata a ce mun nemi haƙƙoƙinmu. Nawa ne suka tattara kokensu suka nemi ɗan majalisa suka ce ga kokenmu? Yanzu a wannan hali da ake ciki na ƙunci na wahalar rayuwa, wani ɗan majalisa na tarayya ne ko sanatan mu miƙe a majalisa ya ce lalle lalle a kawo ƙarshen wannan wahala da ake ciki? Ya kamata waɗannan mutane mu sa su a gaba.
Wai ko saboda haka ne na rashin jin kiran talakawan, su talakawan suke ganin mafitar ita ce su fito su yi zanga-zanga irin ta lumana da suke ikirari. Ya kake kallon wannan abu?
To ai ni ban san wani wanda ya ce lalle lalle majalisa sai je kira ba. Ni ina ganin da a ce za mu sa 'yan majalisar a gaba da sanatocin a gaba, kowace jiha a ce iya adadin sanatocinsu da 'yan majalisar su sa su a gaba su ce lalle lalle sai sun je da wannan abin da suke buƙata. La'alla su si wani abu. Su kuma gwamnatoci ya kamata su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su sani amana suka ɗauka cewa za su iya da wannan amana, kuma wallahi sai Allah ya tambaye su kan wannan amana. Haƙƙin da ke kansu na al'umma yana wuyansu, kuma sai Allah ya tambaye su akai. Abin da ke hannunsu na dukiyar al'umma ba dukiyarsu ba ce, ba dukiyar 'yan uwansu ba ce, ba dukiyar 'yan jam'iyyarsu ba ce, dukiya ce ta al'umma baki ɗaya. Dole ne su yi adalci a tsakanin al'umma. Allah ta'ala sai ya tambaye su kan wannan amana da suka ɗauka. Kar su ɗauka sun ci banza ko kar su ɗauka sun yi banza. Wallahi ɗaya bayan ɗaya sai Allah ta'ala ya tambaye su. Yanzu mutane suke cikin wahala, suke kwana da yunwa, suke tashi da yunwa, wani har dare bai karya ba, sai Allah ta'ala ya tambaye su akan wannan abu.
To daga ƙarshe wani sako kake da shi?
Saƙon da nake da shi, fata na kawai Allah subhanahu ta'ala ya warware mana wannan hali da muke ciki, ya yaye mana wannan musibu, ya kawo mana ƙarshen wannan jarraba da muke cikinta, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, ya taimaki shugabanninmu wajen aikata daidai, ya ba su ikon yi mana adalci, ya shiryi ɓata garin cikinsu.